Auren Kwangila, Episode 7, Episode na 7. Cikin watanni 3 nan bai fi sau biyu ambasada ya ɗora ido a kan Suhana ba. Na farko, Ismail ne ya sanya ta cikin keken koyon zamanta ya tura ta harabar gidan inda suke wasan ƙwallo shi da wasu yaran maƙautansu Larabawa. Usman da nasu abokan suna wasan tseren keke a layin. Halim na tsaye jikin keken nata yana yi mata wasa, sai hancin motar Daɗi ya sako kai. Yana hakimci a gidan baya na galiliyar Hummer Jeep Sale ke tukawa. Da sauri mai kula da shukoki da wanki da guga su mai suna Habibullah ya zo ya buɗe wa Daɗi ƙofar ɓangaren da yake zaune ya fito. Da gudu Halim ya turo keken Suhana zuwa gare shi yana "Daɗi, oyoyo." Ɗaga shi sama ya girgiza ya dire, daidai idanunsa suka sauka a kan yarinyar. Kyakkyawa ta ƙin ƙarawa kamar Larabawan Jidda suka haife ta. Tsafta ta kama jikinta sosai, ya kalle ta na minti 2 ya ɗauke kansa ya yi cikin gida, Halim ya tura ta suka ci gaba da wasansu. Ganinsa na biyu da ita ranar open day na su Usman ne. An buƙaci iyayen yara duka su zo don sanin halin da yaransu ke ciki a makaranta da karatunsu. Mota ɗaya suka yi amfani da ita shi da iyalin nasa. Ya ganta a hannun Azumi wadda ta sha hijab baƙi ƙirin ta shigo bayan motar. Ai bai san sanda ya buɗe wuta ya fara faɗa ba, me jaririya kamar wannan za ta yi a makarantar yara, maza ku koma gida, ai ba gidan biki ba ne. Sumsum Azumi ta fito daga motar jikinta a salube, ba tun yau ba ta fahimci uwar ɗakin nata na fuskantar ƙalubale daga mijinta a kan riƙon yarinyar in ta yi la'akari da yadda take faman cewa su zauna a ɗaki in Daɗi yana gida, kada ta bar su hana ta yi kuka. A lokuta da dama kuma da ta ji ƙaran motarsa ya dawo za ta zabura ta sunkuci 'yar ta yi ɗaki da ita, tana cewa "Azumi ku shige sai Allah ya kai mu gobe." To duk me yayi zafi? Me laifin wannan yarinya abin son ganin kowa duk inda suka shiga sai an yaba ta ana nuna sha'awa a gare ta? To shi ambasada saboda Allah wani irin mutum ne kenan? Ta kasa fassara shi domin kuwa mutum ne mai yawan taimako da faran-faran da jama'a. To ko dai shi yayi wa Habiban cikin ta haife ta shi yasa baya son ganin ta. Da yi saurin yin istighfari tana roƙon Allah ya yafe mata wannan mummunan zato da ya ziyarci zuciyarta amin. Mutum ne nagari mai riƙon addini da ƙaunar iyalinsa da kula da matsalolin al'ummar Najeriya mazauna Saudiya matuƙa da lafiyarsa, jiki da aljihunsa da matsayin kujerarsa. Ita kanta shi ya mata takardar zama tare da su a matsayin family ɗinsa. Da watsar da tunanin ta shiga hidimar Suhana. To, watannin Suhana 4 kenan ta fara rarrafe, maman ta yi tunanin komawa Islamiyya ta tunda Hafsa ta yi wayo hidimarta ta ragu ga Azumi na taimakonta bilhaƙi da zuciyarta ɗaya. Tsakaninta da ambasada lafiya lau tunda tana kiyaye duk abin da ya ce mata baya so ɗin. Ba ta kuma damuwa, ta yi masa uzuri da ajizanci irin na ɗan adam, dukkaninmu masu naƙasu ne, sannan tunani da halayya kowa da irin nasa. Lokacin hajji ya zagayo, su Adda Hafsatu, Baffa Atiku, Inna Ramatu da Suluba na shirin zuwa, duk ambasada ya ba su kujera haji tare za su taho da Abdulaziz ya samu hutun ƙarshen shekara shi ma ya wuce Kano tun da satin da ya wuce. Anti Zuwaira ma ta yi mata waya za su zo aikin haji ita da su Farhan banda sanata. Don haka suna ta shirye-shiryen zuwan baƙin ita da Daɗi da Azumi, duk da ba jimawa za su yi a Jidda ba, kwana 3 za su yi su tattara su wuce Makka har masu gidan, amma tarba sosai suke shirya wa iyayen nasu da 'yan uwansu. Ranar Laraba jirgin su ya sauka. Suka je ita da Daɗi da yara suka ɗauko su a filin jirgin saman Sarki Abdulaziz. Azumi da Suhana na gida, Ko da suka iso, Azumi na hidimar jera abinci a dining goye da Suhana, har haɗa baki suke yi wajen tambaya, "Maryamu, haihuwa kika yi?" Har da masu zaro ido. Murmushi ta yi ta karɓo ‘yar daga bayan Azumi ta ɗora a cinyar Adda Hafsatu, "Karɓi ta ki Adda." Da matsanancin mamaki Adda Hafsatu ta karɓi ‘yar, da ita da sauran duka suka zuba mata ido. Ba ta kama da kowa a gidan, kawai farar fata ce irin tasu. A hankali Adda Hafsatu ke tunanin ina ta san wannan fuskar. Tabbas ta taɓa ganin mai irin wannan fuska, har ɗigon tawadar Allah a goshi irin na wata fuska da ta daɗe da gani ne. Sun damu ta gaya musu inda ta samu ‘yar, ta ce sai sun ci abinci, in so samu nema su yi mata haƙuri zuwa gobe su zuwa rama su iso sai ta gaya musu tare. Dole haka suka kwana cikin tararrabi da tunani, sai dai kowannensu yarinya ta shiga ransa, musamman Antiluba. Washe gari iyalin Sanata Abdulkarim su ma suka iso, suka ɗauko su a airport, ita da Abdulaziz da Salagu direba, don ba jituwa ce sosai tsakaninta da dangin mijin nata ba, cikinsu babu wanda ya damu da harkata, haka ake rayuwar. Don ‘ya'yanta ma ta koya musu irin halinta na raina mutane in ba wanda suke matsayi ɗaya ba. Da Hajiya Zainab da nata iyalin kawai take mu'amala, tun da su masu farcen susa da mukami ne. Ita mama ba damuwa ta yi da harkar ta ba, ita take shige mata, duk da haka babu wanda ya nuna mata wani hali marar daɗi. An yi mata barka da zuwa kamar kowa, yaranta sun shige cikinsu Usman suna ta harkokinsu. Abdulaziz tun zuwansa washe gari ya wuce ta Hafiz ɗinsa bayan sun ɗauko Anti Zuwaira. To a daren ranar bayan an gama cin abincin dare, mama ta kwance musu zare da abawa na rayuwar Hafsat. Dadi baya nan lokacin, kuma su ma bata gaya musu halin da take ciki da shi ba akan riƙon yarinyar. Ta sani idan ta faɗa Baffa Atiku ba zai masa ta daɗi ba, don sautari shi yake tsawata masa kan halayensa na masu jajayen kunnuwa da suka yi masa katutu. Kowa shiru ya yi cikin tausayawa. Baffa Atiku ya ce a miƙo masa ita ya mata addu'o'i na neman tsari daga sharrin mutum da aljan, irin wanda yake yi wa duk ɗan da aka haifa a zuriyar su, mace ko namiji. Baffa Atiku malami ne sosai, masanin addinin Musulunci. To, alherin Daɗi akan yarinyar ta faɗa ba saɓanin hakan ba, ta ce ya yi mata huɗuba da sunan Inna Hafsatu, ya yi mata haƙiƙa, ya ɗau nauyin madararta da iliminta in Allah ya raya ta. Dadi ya gama mata komai da wannan alfarma ba za ta tozarta shi ba akan ɗan ƙanƙanin gazawarsa. Sosai haka abin yake har zuciyarta. Anti Zuwaira ce kawai ta ɗan nuna hali, don ya matsa fuska ta yi ta ce, "Ada Maryam, anya ba ki yi wauta ba, zamani fa ya canza, ba ka riƙon ɗan da ba kai ka haifa ba saboda gudun abin da gobe za ta haifar da butulci na al'umma a yanzu." Hajiya Maryam ta harare ta kafin ta ba ta amsa. "Me nake so ta rama min da shi in Allah ya raya ta?" Da tsare ta da ido. Zuwaira ta yi shiru don ta rasa amsar ba ta gaskiya. Ba abin da ba ta da shi a rayuwa. Me take buƙata jaririya ta biya ta da shi na riƙonta in ta girma? Jin ta yi shiru, Hajiya Maryam ta ƙara jefo mata tambaya. "Idan don Allah ka yi riƙon, a wajen wa kake neman sakamako?" Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin, "A wajen Allah, Allah ya baki lada." Zuwairan Abdulkarim ba ta ƙara magana ba. To, kwanaki 3 ce suka ɗunguma har ‘ya'yansu suka wuce cikin Makka don gabatar da aikin hajji. Hutal ɗin Hilton Ambassador ya kama musu dukkaninsu. Azumi da Suhana su kaɗai aka bari a Jidda, sai maza ma'aikata. Mama ce ta ce su zauna a gida har su dawo, duk don ta zauna lafiya da Daɗi ya sake cikin iyayensa da ‘yan uwansa, babu wadda baya son gani ɗin. Allah shi ne mai rayawa. Aka ce ko jinjiri ya san mai ƙaunarsa, ba ƙaramin sabo Suhana ta yi da mama ba, mai ba ta abinci, mai yi mata wanka, Mai yi mata komai, mai lulluɓe idanunta da murmushin ƙauna irin na uwa, mai ba ta ɗumin jikin da uwa ke ba wa ɗanta, mai lallashinta in tana kuka, mai ba ta abinci akai-akai, mai kula da lafiyarta da kai ta check-up asibiti akai-akai don maganin lalurata, mai saya mata duk wani abu na jin daɗin rayuwa da yaro ɗan gata ke buƙata. Daina ganin mama da ta yi cikin gidan sai ya sabbaba mata rashin kuzari da rashin walwala. Azumi bata san Hafsat Suhana na da pneumonia ba, saboda da ta zo babu AC a ɗakin da take, amma don samun wuri irin wanda masu aiki suka gada da jama'ar gidan suka yi ƙaura, sai take musu shimfiɗa a falo ta ƙure musu AC abinta. A lokacin ana zabga tsananin zafin nan da rana mai shiga ƙwaƙwalwa na ƙasar Saudiya. Ta ce a ranta, bari mu ɗana AC kamin masu gidan su dawo. In tana shan ruwan sanyi Suhana ta nuna tana jin kishi, sai take bata, ta bata da ‘yar shimi a tsakiyar AC wai ta sha iska. Ranan da ruwan sanyi ma ta yi mata wanka, tana faɗin zafi ya yawa, kada ki yi ƙuraje. A kwana 3 da tafiyar su mama, ranar cikin dare tana bacci ta jinin farfashi irin mai fita ta baka ba ta hanci ba. Ta buɗe ido a hankali ta ga yarinya na girgiza da sankarewa. Tuni ta buɗe ido gaba ɗaya, ta miƙe zaune ta kama ta tana girgizawa tana faɗin, na shiga uku ne Azumi, wayo Allah na. Sai ta rarumo wayarta a caji bayan ta ƙanƙame ‘yar a jikinta, ta danna wa mama kira. To an yi sa'a mama ba sa bacci da wuri, tana tare da Suluba, Furera da Mariya da Murja waɗanda suka iske su a can jiya. Hira suke yi a ƙayataccen falonsu na otel. Adda da Ina Ramatu da Anti Zuwaira sun shige ɗaka sun yi bacci, shi kuwa Daɗi dama ba sa tare, ɗakinsa daban shi da Baffa Atiku da Abdulaziz da su Farhan yaran ɗan uwansa, Halim ne kawai tare da mama, ya kuma daɗe da yin bacci. Sai wayar mama ta yi ƙara, ta ɗaga ta duba kamin ta amsa. Azumi ce. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi. Kiran mai Azumi ke mata cikin dare haka, ƙarfe 12:30. Da sauri ta amsa, Azumi yaya, in ce ko lafiya? Cikin makyarkyatan murya ta ce, ina fa lafiya mama, Suhana ta san sankare mun, numfashi ma ta baki take yinsa, idan ta baya buɗuwa. Miƙewa tsaye Hajiya Maryam ta yi tana dafi ƙirjinta cikin matsananciyar faɗuwar gaban da ya fi na baya. Ta daure a hankali ta ce da ita, wanka kika yi mata da ruwan sanyi? Da sauri Azumi ta ce, a'a. To ruwan firij kike bata ba na plus ɗin ba? E gaskiya na bata sau ɗaya da ta sa kuka sanda nake sha tana so ta sha, amma ɗan kaɗan. To AC kika kunna mata? Hajiya Maryam ta faɗa cikin son cewa da kuka. Da a kusa suke sai ta manta da yawan shekarunta ta kantsa mata mari. E to, mukan zauna a falo, kin san zafi ya yi zafi a nan Jidda. Mama haushi da takaici suka rufe ta, amma ƙoƙari ta yi ta danna fushinta tana faɗa wa zuciyarta laifinta ne ba na Azumi ba, domin ba ta gaya mata ba, bai kamata kuma ta tuhume ta a kan laifin da ba ta da masaniya a kan faruwarsa ba. Cikin gaggawa ta ce, ba ki san ba ta da lafiya ba, da pneumonia aka haife ta, ku fito gate yanzu zan turo asibiti su ɗauke ku. Ta katse kiran, ta sake kiran Dr. Unaisa. A gurguje ta gaya mata ta ce ba matsala, za ta turo ambulance a ɗauko su yanzu. Hankalin Hajiya Maryam bai kwanta ba sai da Dr. Unaisa ta tabbatar mata an ba ta duk taimakon gaggawa da take buƙata, bacci ya ɗauke ta. Ta ƙara da cewa a yanzu dai tana numfashi daidai, don haka ta kwantar da hankalinta. Ta yi ajiyar zuciya suka yi sallama. Aji wayar ta take da wuya sai ta hango idanun ‘yan uwanta a kanta, duk suna mata kallon me ke faruwa. Ta gaya musu, Luba ta ce, me yasa kika ce su zauna a gida tunda kin san tana da lalura? Ta yi ajiyar zuciya cikin damuwa, Ban so ta sha wahala ne, kin dai ga yadda aikin hajji yake. Duk suka yarda da hujjata, su Murja da ba su da labari duk aka gaya musu. To tun daga ranar bayan an sallamo su daga asibiti, Azumi bata ƙara kunna AC ba, bata ƙara bata ruwan sanyi ba, tana kiyayewa wajen yi mata wanka, wato da an gama wankan a naɗe ta cikin shawl a sa mata sutura kafin iska ta shige ta, ko yaushe tana manne a jikinta. Kullum sai mama ta kira don jin lafiyarta da yadda suka kwana. Tana gaya mata inda matsala komai ƙanƙanta ta kira ta ta gaya mata. Cikin sati 4 cif suka kammala sauke faralinsu suka dawo Jidda. Mama ta ga ‘yarta ta ƙara girma, ta ƙara zama buleliya, jazir da ita wanke hannu ka taɓa. Ta ɗauke ta ta rungume tana sunsunata, ita ma Suhana sai ƙyalƙyala dariya take. Sunan mahaifiyarta da ta sanya mata ya ƙara mata ƙaunar yarinyar, don bayan Suhana da ta sanya mata wani zubin sai ta ce addata. Kwanaki 3 su'ad da suka ƙara a Jidda jirgi ya kwashe su dukkansu ya mayar gida Najeriya, ana cike da shauƙin juna kamar kada a rabu. Abdulaziz bin su yayi ya ce zai ƙarasa hutun nasa a gidan kawunsa Abdulkarim, tunda Tafiz ɗin ma da yake ɗaukar haddar sun yi hutun aikin hajji. To masu haro, bari mu tsaya a nan. Assalamu alaikum.